Ba kowa. Kin tabbata ba kowa? Yawwa. To ke ma. Yawwa. Wai, amma kin zama Obajana ko?
Ya kai ka sani.
To wasu suke da irin su kankana, gwaiba, yalo da sauransu. In kayan ƙarin jini da kuzari. Wallahi tallahi. To, kina ji? Idan Allah sa na yi bara zuwa anjima da dare, na same kuɗi. Sai mu warware. Eh, ke mana.
Ai baka isa ba.
Kamar ya?
Wallahi kuɗi na zaka bani. Mu warware a ina? Wannan uban katangan haye ka ce mun mu warware an jima. Kuɗi na zaka bani malam.
Amma Allah.
Subhanallah, malama ke aka yi haka kuma?
To wai daga na ci gurasa. Baiwa Allah nan za ta ci mutunci na?
Ke ko banda abinci akan gurasa bari nawa ne kuɗin bari?
Ba gurasa ba ne malam, gaya masa gaskiya me muka shiga cikin nan muka yi. Ba gurasa ba ne ba.
Oh ya.
Ni fa na kasa fahimtar lamarin nan, waya abin da yake ne. Ku fahimtar da ni na fahimci menene yake tafiya. Ni ba fahimta ba.
Shari da rana tsaka. Kiri kiri.
Sharri, ni zan ma sharri, ni zan ma sharri.
Shari ne mana. Shari ne mana cofa.
Za ka ga sharri yau, za ka ga aikin sharri.
Ni haƙuri dan Allah.
Ba wani haƙurin da za ka bani malam kawai.
Ke san me nake so da ke?
Bani kuɗi na.
Yanzu ina so ki faɗa min menene ya faru.
To shine.
Me yake faruwa baba? Ke mi ya ga ke mai wuya haka?
Me ya faru ne? Me ke faruwa ne?
Tsofai tsofai irin wannan jirgin mai wuya.
Ku tambaye shi.
Wannan bai haife ki ba za ki.
Ya faru, ya faru?
Sake mai wuya sai mai magana,
A'a.
Wai
sake masa wuya.
Kin gane, sake mai wuyan, sake mai.
daga na ci gurasa bashi. Daga na ci gurasa bashi.
Saboda gurasa nawa ne gurasa?
To.
Gurasa.
Nawa ne gurasan da ya ci?
Gurasa ba gurasa ba ne, ka tambaye shi me muka shiga cikin nan muka yi.
Me kuka yi?
Tambaye sa.
Menene wai?
Kangon nan muka shiga ya ce zai biya ni. Muka fito kuma ya ce ba kuɗi.
Eh? Ina?
Ba haka ba zan sake shi sai an bani kuɗi na.
Oh. Ka ji shari kiri kiri.
Sharri.
Mutum mahaddaci. Mutum mahaddaci.
To ni dai gaskiya zan iya cewa wannan al'amari ya fi ƙarfi na, sai dai in ce Allah dai ya raba lafiya, ni kun ga tafiya na fi sabilillah.
Ma, a tsaya taimake ni mana.
Kango. Kango? Kaga baba abin da muke gaya ma kenan. Sai ka ƙi da faɗan mu.
Baba, abin da ka aikata kenan?
Babu abin da ya faru, shari ne. Shari ne kawai.
Ni nike ma sharrin ko? Ni nike ma sharrin.
Eh, shari ne. Shari ne.
Za ka ga aikin.
Ba ban da ita. In ke. Ko ki sake ni ko kake sake ni? Na rantse da Allah. Na fi ki iskanci.
Ni ma 'yar iska ce da kake gani na.
Na fi ki lalacewa.
Wallahi.
Nonon waki.
Mu bi al'ada, mu bi al'ada, yan uwa mu riƙe al'adar Hausa.
Ko ta sha kwalle ta zagwanin shawa. Sannu fa?
Na rantse da Allah. Na za ku je haka.
Kai dan haɗama ko?
Ka yi alfahari da yarenka, ka yi tinƙaho a asalin yarenka, wannan shine wayewa. To wannan yana daga cikin dalilan da na yi waƙan al'ada.
Kai baka leƙa ba?
Ni ban leƙa ba.
Ma ba ku yi sauri ba sai riga ku zuwa, dan ni ma yanzu nan gangan jikin da yana hankalin na can.
Wallahi kuwa. Aiki nake da iri iri.
To na zo na ƙara matini ne. Kana nufin gurin waƙar nan ta lada?
To za mu je tare ne ko za mu koma cikin gari?
Ba kayan gona ba ne jikinmu?
Na fi ka zumuɗin ku zuwa gun wani waƙar. Ka ga fa rediyo na can ita kunna nake ji.
Ku zo mu je. Yawa.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum ni ne naku Aminu Sera Kaduna, wanda kuka sani da jahilin malami, wato Arewa Comedian. Ina yi ma dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa fatan alkhairi, da na wajen ƙasa da na cikin ƙasa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku wato ingantattun magunguna wanda suka shafi wato ƙarfin maza da sanyi da typhoid da malaria da kuma ulcer. To a yau fa na zo muku da wani sabo ingantacce wanda ban tabbatar da cewa na yi tallan shi ba sai na tabbatar da ingancinsa, sai na tabbatar da cewa lallai maganin mai amfani ne kuma mai yi ne. Idan an ba wasu sun gwada kuma sun ji daɗi, sa'an nan sun turo wasu su ma sun karɓa. Wannan shine ake kira 2 in 1. Idan aka ce 2 in 1, wato ɗaya, wato biyu cikin ɗaya kenan. Yana magani sosai sosai ta ɓangaren wato sanyi wanda ya shafi infection, fitar da farin ruwa kenan. Sa'annan kuma wanda ya shafi Mai feso da ƙuraje idan mace ne, idan namiji ne. Sannan kuma ya shafi wato ƙaiƙayin jiki, sannan ya shafi wato ciwon dukkanin gaban jiki da kuma wato ƙarfin maza ɓangaren mai iyali kenan. Wanda idan baka jin ƙarfi a jikinka yayin saduwa da iyali, ko kuma idan kana yawan saurin releasing a tare da iyalinka, wannan maganin da yardar Allah zai ma magunguna ta wa'innan ɓangare da na lissafa da izinin Allah. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk garin da kake, za mu tura maka da magani kuma zai je gare ka da izinin Allah. A garzayo don gwada wannan magani wato 2 in 1. Ba shi kaɗai ba, idan ka siya akwai inda za mu haɗa maka da su wanda za ka yi amfani da su na iya kuma tsawon kwanakin da za ka yi amfani da su duk za mu gaya maka bayanan idan ka siya. Mun gode, sai kun zo.